'Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a channel ɗin Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan musulunci, magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Idan irin wannan shirye-shiryen ya yi daidai da irin abubuwan da kake so ka karu da su, to muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana alamun subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zama a cikin shirin. A so da yawa, musamman daidai irin wannan lokacin da ake lokacin sanyi da lokacin damuna, so da yawa za ka ga mutane sukan ce suna fama da ciwon wuya, wuyansu ya riƙe ko su zama baya su iya juyawa, sai sun sha pain relief ko sun sha magunguna, kuma gobe ya dawo, ana dai fama da irin haka. To a yau zan ba mu wani sirri ko zan faɗa mana wata fa'ida wanda idan dai kai amfani da shi za ka samu sauƙi, kuma in ka ci gaba kana yawan amfani da shi za ka rabu da wannan matsalan kwata-kwata. Me za ka nema? Abin da za ka nema shine ka nemi man zaitun da garin habatus sauda, sai ka kwaɓa, sai ka riƙa shafawa a wuya da yake riƙewa yake ma ciwo. Da izinin Allah za a samu waraka, za a samu sauƙi daga riƙewan wuya da ciwon wuya. Sannan har wayo wannan haɗin za ka iya sawa cikin ruwan ɗumi kana sha da safe da yamma. In dai abin da ya shafi ciwon wuya ne da riƙewan wuya, za a samu sauƙi, za a samu waraka da yardan Allah subhanahu wataala. Kar ku manta, don kun ji daɗin wannan shirin, ku danna mana like, sannan ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa, faɗakarwa da zarar mun ɗora. Wassalam.